Sai ce Muhammadun farqun bainan nas, sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun farqun bainan nas, ba ana nufin ya bambanta, shine mai raba tsakanin mutane a gurin Allah. Binka da shi shine matsayinka gurin Allah, saba masa shi a kansa kurin Allah ya raba al'umma. Ka bi shi kana cikin mu'mini, mutum ya ƙi binsa yana cikin usatu ko kafirai ko munafukai, shikenan. Shi da shi Allah yake kallo, shine farqun bainan nas. Allah kai mana agaji, Allah ka hore mana binsa sallallahu alaihi wasallam, hore mana yadda da shi, hore mana amince masa. Ya salam, farqun bainan nas. Eh, shi Allah yake. Kuma ko wanda suka bi shi, shi dai farqun bainan nas, gwargwadon jin nauyinsa da ganin girmansa da ƙaunarsa ne gwargwadon ƙimarka. Shi dai da shi Allah ke auna kowa kawai, shine farqun bainan nas sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi alaihi salam, Allah mun gode, mun gode. To akwai abu guda ɗaya duk sanda muke masa alaihi salam, ya yi mana wani abu mai ban mamaki. San Allah subhanahu wata'ala tsakaninsa da al'anbiya wal mursaluna baki ɗayansu, duk annabin da Allah ya ba annabta da manzon da ya aiko, ya yi masa alkawarin addu'a guda ɗaya a rayuwarsa. In sun yi addu'a Allah yana karɓa, amma ba ta alkawari ba ce. Amma ya ba kowane annabi addu'a ɗaya tak, ca wannan duk abin da ka yi sai na maka, wannan tsakanina da kai ne na baka wannan damar. Sauran addu'o'i da za ka yi gwargwadon kima kawuna zan ba amsa maka, amma ba alkawari ba ne. Amma kowa na ba shi ɗaya tak, ba zan maimaita masa ba. Annabi alaihi, dukkanin annabi alaihi sun yi tasu, ni ko sai na ajata na ce sai kiyama saboda al'ummata. Wannan ƙauna ba karama ba ce. Shi bai tasa ba, tasa tana nan, sai kiyama. Shamilal khawfun nabiyya wa ma'ada, lokacin da tsoro zai sha kan annabawa da sauransu, to shi lokacin da Allah tun da dai addu'ar ta alƙawari ce, duk abin da na shato na faɗa shi za ka yi, to shi kenan, shafa'atin li ummati, ceto ga al'ummata. To yanzu tsakaninmu da annasu ba sai soyayya ba, ko wannan ya isa. Eh, ya isa. Allah ya saka masa da alheri sallallahu. Allah ya sa mu amfana, Allah ya sa mu amfana. Sai wanda ya tafi da imani zai amfana, wanda tafi ba imani ba zai amfana ba. Wannan imanin shine jarinmu, shine jarinmu a rayuwa. Wanda duk ya rasa shi to yayi asara, ya faɗi faɗuwar da ba zai sake ci riba ba. Shi yasa za ga malaman musulunci saboda sanin ƙimar imani, kullum abin da zai kare shi suke. In sun rubuta littafi, in sun zo ƙarshen littafin sai su rubuta babin ridda, wadda za ta nusar da kai in ka faɗi kaza ko ka aikata kaza zai zama ridda, ya rushe maka addinin kaf, ya zama babu shi, sai dai ka sake sabon gini. In aka yi rashin sa'a wannan ta faru, mutum ya mutu a haka, to ya mutu kuma ba addinin.